Waɗannan su ne ƙabilar Samburu, ƙabilar da suka fi kusan kowace ƙabila abin mamaki a Afirka. Na farko, a wannan ƙabila ba a yadda mahaifiya ta wanke kan ɗanta da ruwan baho ko kogi ko bokiti kai tsaye ba, ba tare ta sirka shi a bakinta ba kamar da kuke gani. Idan za ku kula, a nan ma kan kaɗai ake wankewa amma da riga a jikin shi. Na biyu, al'adar Sumboro, idan mace mijinta ya mutu ba wai zaman takaba take ba. Zuwa ake aje a kashe tinkiya ko kuma rago, a samu tumbinta mai warin na a sa ta sa kanta ta shinshina. Bacin ta ɗauki tsawon mintuna tana shinshina, wanda uwar mijinta ta kawo mata wannan tumbin. Sai kuma a ciro shi daga bakinta, sannan a ba ta dinga kwaɓar wannan abin daga cikin tumbin tana watsawa kafafuwanta. Idan ta gama kwaɓa kafarta ba za ta wanke ba sai ya bushe, yana bushewa ta gama takaba. Abu na uku, kabilar Sumboro suna brush kamar yadda kowace kabila yake, amma sai dai su da asuwaki suke amfani kamar yadda kuke gani. Sannan na huɗu, a kabilar Sumboro idan budurwa ta isha aure kulle ta ake a ɗan ƙaramin ɗakin nan, ba a barin ta fito har sai ranar aurenta. Sannan bacin an yi mata aure ba a bari ta fita sai an tabbatar da cewa ta samu ciki, tana samun ciki za a tsora mata ƙahonhunan saniya a kanta. Al'adar Sumboro ba su da daman da ka tatsi nono ka ajiye shi a ƙwarya ba, idan aka yaye yaro daga shan nonon mahaifiyarsa zai koma shan nonon akuya ne. Idan har ya yi girma ya yi ƙwari kuma zai koma shan nonon saniya. Domin su kansu manyan garin su ma zuwa suke su kafa kai a ƙasan saniya su tsotsa abin da su tsotsa. Kabilar Samburu sun yi ƙaurin suna a kiwo, shanu ne, akuyoyi ne da raƙuma. Babban abin tambaya a nan shine, shin zaka iya kai wannan kabila ziyara kuma kai rayuwa da su na ɗan wani lokaci? Allah ya sa mu dace.